Ulaika humur rashidun, waɗannan su ne shiryayyu. Allah ka shirye mu. Sai kuma ya ce
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Fadlan min Allah, wannan wata falala ce daga Allah, wa ni'ima, kuma wata ni'ima ce daga wajen Ubangiji. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne kuma mai hikima. Kun ga sai ka samu shirya daga wajen Ubangiji wata falala ce. Mu muna kuskure, sai mu ɗauka sauran mutane dukkan su ɓatattu ne, mu ne kullum muke kan shirya. Duk lokacin ko da ka ɗauka kai ne shiryayye, wani ne yake kan ɓata, lokacin ka fara ɓata kai. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina addu'a ina cewa Allahumma ahdini fi man hadaita, wa afini fi man afaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma ataita, wa qini wasrif anni bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, wa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita. Allahumma ahdini fi man hadaita. Ya Allah, annabi ke wannan addu'a fa, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda Allah ya gafarta masa laifuffukan duniya da abin nan, ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ku duba wanda yake da garanti, yake da certificate na shiga aljanna tun daga nan duniya, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ku duba ina addu'a Allah ka shiryar da ni. Balantana mu, a sai ko ka samu kanka akan shirya, addu'a kake Allah daɗa shiryar da kai. Kada an mun shirya kuma riƙa ɗaukar mutane duk mutanen banza ne don su ɓatattu ne. Ba mu da garanti, ba mu da certificate na shiga aljanna. Duk da mu da su fagoniya muke cikin duhu. Saboda haka kullum mu riƙa addu'a Allah ka shirye mu, ya Allah na roƙe ka, Allah ka shirye ni. Albarkan wannan addu'a ba za ka karkace ba. Amma ka ɗauka kai ne shiryayye, kowa ɓatacce ne, lokacin ka ɓata, sai ka ɓatan ma kana gani kama akan shirya kake, kai ta faɗa kuma da mutane akan shirya kake. Amma albarkan addu'an nan ko za ka karkace sai Allah ya dawo da kai hanya. Ku duba cikin Fatiha mai Allah ke cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaici, hanya madaidaiciya ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu. Me za ka shirya da mu? Siratal mustaqim, hanya madaidaiciya. To Allah shirye mu. Ko? Shine in muka dawo nan sai ce me? Wallahu alimun hakim. Sai kuma ya ce
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Haka ne.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
To ga wani abin da zai gyara zaman al'umma musulmin duniya duka. Allah ya sani, wato zo mu zauna, zo mu saba, ko ba gaskiya ba? Tsakanin miji da mata ana saba ko ba yi? Har ma wasu su yi ta buge-buge, ya ta falla matansa mari. To duk wanda ya mari fuskar matansa bai shiga aljanna sai ya tuba. Wani ma an zai daki matansa sai ya bismillah. Haka ce an kama ka baiwa. To tsakanin miji da mata akan saba, tsakanin ɗa da mahaifi akan saba, tsakanin aboki da aboki akan saba, tsakanin basarake da talakawa akan saba, ko tsakanin maƙauci da maƙauci akan saba, tsakanin mumini da mumini akan saba. Bayan ma an saban, an saban, an yi ta buge-buge har ma a yi kashe-kashe. Mu duba tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. Ku duba sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ku dubi sabanin da ke tsakanin su, aka yi ta kashe-kashe, aka yi ta yaƙe-yaƙe, aka yi ta kashe musulmi. Ku duba kuma tsakanin abin nan Aisha da Sayyidina Ali.
To a sai tsakanin mumini da mumini akan saba, amma duk saɓanin in ya zo mutum ya san me yake faɗi, ba hauka cewa yake yi ba. Domin kar ka faɗi maganan da bayan saɓanin ya wuce kuma za ka zo in ka ga mutumin nan ka ji kunya. Duk zafin saɓani faɗi gaskiya. To idan saɓani ya shiga tsakanin wasu mutane da wasu mutane, ko tsakanin miji da mata, wanda ya ƙoƙarin iza saɓanin nan har ya kai ga rabuwan aure, Allah ya la'ance shi, ba zai shiga aljanna ba. A sai idan saɓani ya shiga tsakanin wani da wani, ƙoƙari ake samu masu hankali su gyara. To nan Allah ya gwada mana cewa ba ma tsakanin wani da wani ba, tsakanin mumini da mumini. Ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, in aka samu jama'a biyu daga cikin muminai suka yi yaƙi da juna, kun ga nan ba ma buge-buge ba, har yaƙi suka yi, wasu sun kashe wasu. Fa aslihu bainahuma, to ku waɗanda ba ku shiga cikin rigiman ba, wato ku gyara tsakaninsu. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. To yanzu an zo an riga an tara ɓangare biyu, kowa ya faɗi maganansa tsakani da Allah, an gane mai kuskure, an gane wanda baya da kuskure. Wanda ya san abin da yake don Allah ne, ya yarda da kuskurensa a haɗa kan musulmi. Wanda ya san abin da yake cewa gaskiya ne, shi kuma ya ji tsoron Allah ya faɗi abin da yake gaskiya, domin saɓanin nan ya kau. To yanzu duk an yi wannan misali, waɗanda abin bai shafe su ba sun haɗa kan musulmi, an daidaita saɓani, kowa kuma ya koma harkansa yadda aka saba. To sai wasu ɓangare kuma suka sake tado da wata fitina kuma suka yi wa kan wannan ɓangaren da aka sulhunta tsakanin su ɗin nan. To shine Allah ke cewa ku sauran musulmi ku haɗa kai ku yaƙi wancan da ba su son zama lafiya ɗin nan. Shine ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan ɗayan su ta yi shishigi kuma akan ɗaya bayan an yi saɓani magana ya ƙare, to fa qatilul lati tabghi, ku yaƙi wancan wacce take zalunci ɗin nan, hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta dawo ga umarnin Ubangiji. Fa in fa'at, in ta dawo, abin da ake so kenan ko, fa aslihu bainahuma bil adli, ku gyara tsakaninsu da adalci, wa aqsitu, kuma ku yi adalci, inji Ubangiji. Adalci shine duk yadda ka kai da kin mutum, in ya faɗi magana gaskiya, ka tabbatar da cewa gaskiya faɗi, kuma ka bashi goyon baya. Bashi goyon baya na ba ka bashi ba ne, ka baiwa Allah ne goyon baya. Duk da kuma ka kai da son mutum, ko da za ka iya ba da ranka don ƙaunansa, in ka fahimci abin da yake ba gaskiya ba ne, ka yi mai nasiha kuma ka tabbatar da cewa ba gaskiya ba yake yi. Wannan shine adalci. Kamar kana alkali, wasu mutane biyu sun shari'a a gabanka, wannan ka san makiyinka ne, yau in za ka mutu zai kira fati ma ya yi murna. Wannan kuma mai ƙaunanka ne, zai iya ba da ransa in ya ji ana zagin ka, ko don a kashe shi ma don ya ga cewa ba a zage kan ba, zai iya ba da ransa don ya kare ka. Rayuwa haka take. Ɗan adam kamar mace ce da ciki, ba a san me ba za ta haifa. Za a ga mutum cikin talauci, wata ran sai baka tsoro, sai ga waɗansu motoci suna ta wucewa, irin Pathfinder ne kuma ne Pathfinder ko irin Bibut ɗin nan, in zai tafi kawai kaga wajen 12 escort ne kawai suna raka shi. Da can ko dako yake, tura bairo yake a Suleja, da an gashi a ce wannan fa, ce wani ne. Saboda haka ɗan adam kana gani cikin talauci yanzu kace zaka wulakanta shi, gobe fa, yau da gobe abin tsoro. Sai ga Allah kai shi matsayin da an ce ka je kusa da shi ma sai ka tsorata. Saboda haka ba a wulakanta mutum. Mutum a wajen Allah babban halitta ne. Inna walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Dan adam wato halitta ne mai daraja a wajen Allah. To da Allah ya dawo wajen mata kuma sai ce wala nisa'un min nisa'in, kada a samu wasu daga cikin mata kuma su yi group suna waɗansu izgili, saboda su matan almajirai ne ko matan talakawa ne, ba su cin abinci mai kyau, ba su san yadda ake kaza ba.
A riƙa musu dariya in an zo wani biki, an kawo musu wani irin abincin da ya kamata a ci da cokali ko a yi menene, su kasa haɗa shi. Ko ka ga mutum kai ta masa izgili, yaronka ne fa ƙarƙashin kai cin abinci, in kan shi a ce mai gidana, ya kuma ce a ya alhaji, ce mai gidana tsamana mai gidan namu kenan. To in Allah ya ga dama sai ka zawo ka ci abinci a ƙarƙashin su da kai da matanka da 'ya'yanka duka. Kuma ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku riƙa aibata kawunanku. Wala tanabazu bil alqabi, kada ku riƙa jifan junanku da miyagun laquba. Mummunan laƙabi ka tafi dan uwanka da ita, kar ka yi haka. Ka kira shi da wani mummunan suna, ko kuma mutum ya sanya kansa wata mummunan suna, shine the jungle ko shine Korosco, gashi nan dai, ko amaliyan ko kuma dai ismiyan. Wani akwai mai sanya kansa mummunan suna ta wajen aikin kawai, sai ya kalli wani abin da yake suna abin kaza kenan, ya mummuɗe gashin kansa yana yuroi, ko kuma je wani irin aski a dakinan tsakiya, sama ya tashi baya ya tashi, tsakiya ko an daki nan gaba su manya tashi, nan baya an daka daga nan ƙasa ya wani geza, kuma an kora ta haka ta koma gefe, an kuma tsaga. Ko ga suna dai askin baban yana da suna iri-iri. Akwai follow me baby, akwai welcome baby, akwai kiss me baby. Ko bi'sal ismul fusuqu ba'da al-iman, tir da sunan fasikanci bayan mutum yana bayan imani. Kana musulmi mai imani kuma ka sanya kanka mummunan suna. To da kace sunan ka Korosko ne ko Dijangul, yanzu an ka mutu a ce wane ya Korosko ya mutu, kaga wanda bai san ka ba ko da ce Allah dukan sai tsammanin ko wani arne ne mai mutu. Shi yasa irin waɗannan miyagun sunan ba su da kyau. Wa man lam yatub, to duk wanda bai tuba daga irin waɗannan abubuwa ba fa da ake faɗi, fa ulaika, to irin waɗannan marasa masu kin tuban nan, humuz zalimun, su ne azzalimai, sun cuci kansu. Allah shi tsare mu. Sai kuma ya ce
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Haka ne.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
To ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kodan suka yi imani ko ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Kun ga wannan shine kira na biyar ko ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ku nisanci mafi yawan zato. Manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, zunnu bil mu'minina khairan. Mu'mina yan uwanku kullum ku riƙa musu zaton alheri. Lokacin da aka zo ake labari, ake baza labari na hadithul ifki cewa Aisha ta yi lalata da wani sahabi. Wata mata ta samu mijinta a cikin gida suna ce, ka ji kuwa abin da ake faɗi game da Aisha ɗin nan? Sai ce me? Ce wai an ce ta yi kaza, ta yi kaza. Ya ce ina raba ki da waɗannan maganganu, yanzu ke za ki iya yin abin da aka ce ta yi nan? Ta ce ba zan iya. Wace to ki kaddara da ke da Aisha wa tafi wani. Saboda haka yawan zato yana sanya rashin zama lafiya tsakaninka da mutane. Kullum ka riƙa wa mutane zaton alheri, sai abin da ya bayyana na aibunsu shine ka sani, shikenan. Amma kana yawa mutum mugun zato, ina zaton wane maƙiyina ne, ina zaton wane shi ke ina mun kulle kulle, ina zaton wane shi ke mun kaza, sai ka yi ta gaba da mutane ba gare ba dalili. Ko mata ce ka aje ta cikin gida kana mata mugun zato, ba za ku zama lafiya ba.
In ta fita unguwa kana mata zaton ta tafi zina, ta tafi yawon banza, ta tafi iskanci, ba za ka zauna da ita lafiya ba. Ka bari sai abin da ka gani da idonka. Haka yanzu za ka nemi aure, ka daina jin maganganun mutane. Ai yar iska ce, ai lalatacciya ce. Tambaye shi, ya taɓa lalata da ita? Ai ba ta jin magana, ba ta da hankali. Ka dai yi bincike. To wani bincike za a yi? Kan an bincike ka, kai na ƙwarai ne? In za ka yi aure, ka yi aure kurun, ka rabu da mutane. Haka nan ɗan uwanka daina mugun zato. Ina zaton wani irin waɗannan malaman nan, irin waɗannan kafta kaftan riguna da suke sawa fa, ina zaton kaza ne. Ko ba gaskiya ba? Ina zaton suna da kuɗi, ina zaton suna da kaza. Ba sani ba, wataƙila ko sarka ake ba su, shi bai sani ba. Ko? Ina ganin wani fa yana shige wata anguwan nan kullum, ina zaton gidan hajiya wance yake zuwa. Hajiya na anguwan can, ya sunanta? Na anguwan can. Eh? Wa? Ko ka sani. To mugun zato baya da kyau. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ismun. Shashin zato zunubi ne. Sai ka ɗauki haƙƙin mutum baka sani ba. Kun ga kuma Allah ba zai yafi maka ba sai ka zo ka nemi gafaran su tukun. Wala tajassasu, kada ku riƙa tattauna abin ƴan uwanku, ku binciki abin ƴan uwanku. Na ga wani kullum sai ya zo ya wuce nan bayan sallar isha, kullum yakan zo ya wuce nan, kuma bai dawowa sai ƙarfe kaza, sai na bi shi na ga inda yake zuwa. Yanzu kai aka ce a bi ka, ko ba a saye ka? Kowa mai laifi ne banda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi yasa Allah ke cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Dukkanin mutane masu sabo ne, amma masu sabon da Allah ke so masu tuba. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, kada kuma shashin ku su riƙa cin naman shashi. An zo aje mutum a daba a kafa shi, wane kaza ne, wane kai ta ɓata shi. To irin waɗannan fa ko ka ce Allah gafarta ma, Allah ba zai gafarta ma sai ka je ka nemi gafaran wannan mutumin. Wane eh rana kaza lokaci kaza mun yi ta zagin ka, mun ce ma kaza da kaza da kaza. Saboda haka ka yafe mana. In ya ce na yafe ku shikenan, sai ku ce to Allah ka yafe mana. Cin naman mutum ne. A samu wuri a zauna. Kun ga musulmi aikin mu kenan yanzu. Mun lalace, aikin mu kenan. Sai tsegumi. Mun zama kamar mata a cikin gida. Tsegumin maza yanzu ya fi ma na mata. Ko ba gaskiya ba? Da an samu wani wuri an zauna ba aikin komai sai surutu, in mutum ya wuce a kafa shi. In an gama faifansa in wani taso kuma a ce to ga wani fa. Kaga wannan baya da kyau. Wallahi shi ke mai da mu baya. Gashi zukatanmu babu kyau tsakaninmu da ƴan uwanmu. Musulmi da musulmi a kasuwa, dan uwanka in ka ga yana ci gaba, hankalinka ya tashi. In ka ga dan uwanka sake sabuwar riga, ka je ka kwanta ka kasa bacci. Wani fa ina ganin zai take fa matsiyaci, zai fa arziki kwanan nan. To in yayi arziki baka gode ba, dan uwanka ne musulmi. Duk lalacewan arzikinsa sai ya taimake ka wata rana. Ko? In wajen malamai ne dama gashi nan. Dama an ce shaidan haka yake shiga cikin zukatan mutane. Idan mun samu tafsirin Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ya ce ba abin da ke maganin hasada sai abubuwa 10. Na farko addu'a da tsoron Allah da ikilasi, yin aiki don Allah. Samu tafsirin Ibn Qayyim al-Jawzi da yake fassaran qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nasi, ko malikin nasi, ilahin nasi, min sharril waswasil kannasi, alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min al-jinnati wan nas. Qul a'udhu bi rabbin nas, ko bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil uqad, ya ce wa min sharri hasidin idha hasad. Dama an ce shedan yakan bullo wa mutane ta hanyoyi da yawa.
Wata ya bullo musu a dattijo mai nasiha, kamar yadda ya zo wajen masu mitin a Darun Nadwa, suna cikin mitin don su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi ɗaya shigo cikin su, sura tsoho da furfura da komi. Suka ce daga ina? Sai ya ce min Najd, daga Najd nake. Suka ce eh to ba zai cuce mu ba, shigo, da daga Makka ne sai mu kore ka. Wani lokaci kuma ya shigo maka a suran shi malami ne, wani lokaci fito ma ɗan kasuwa. Haka shaidan yake. Malamai suna cewa shaidan yana da haja, yana da kayayyakin sayarwarsa guda biyar. Akwai hasada ciki, akwai girman kai, akwai ha'inci, akwai makirci, akwai zalunci. Ya ɗauko wata ina tallansu, sai ya ɗaga kowace haja sai mata kirari, ce wannan sunan wannan hasada, duk wanda ya saya zama lafiya gare shi ta ƙare a duniya, ba ciwo ba komi, zai ta lalacewa a tsaye saboda baƙin cikin ɗan uwansa na ci gaba. Ba mai hasada haka yake ba? Duk sanda kace baka bukatan ka ga wani ya ci gaba, rayuwarsa ba hannunka take ba, arzikinsa ba hannunka yake ba, komai nashi ba hannunka yake ba, hannun Allah yake. Kai kuma kace baka so ka ci ka ga ya ci gaba, kuma ci gashi na ci gaban, ba da zaka yi cikin zuciyanka kana da lafiya. Da ya daga hasada ina talla, sai malamai suka ce namu ne kawo, sai suka sai hasada. Saboda haka bai so ya ji dan uwansa ya zama wani abu. Duk aikin da yake wa musulunci, in dai za a ce malam wane ne, to shi baya so, sai ya san yadda ya bata shi. Da ya ji ana magana ka ai malam wane akwai karatu, ai kaza da kaza, ya ce eh sai dai bai san kaza ba, bai san tajwidi ba, bai san aruli ba, bai san balaga ba, bai san mantiq ba, sai dai kaza ne. Da zai san kaza haba ai da kaza, kaga sai ya san dai me ya faɗi ciki. To haka nan tsakanin ɗan kasuwa da ɗan uwansa, bai so ya ga rumfan ɗan uwansa na ci gaba. Ko kamar da kake a shagon ka misali, ko kai tele ne dama can da wani ɗan fili a wajen, kai ka ga an zo ana gyare-gyare, ana share fili, ana kafe-kafe, ya ka ce a ce ai wani tele ne kwararre wallahi. Ya za ka yi? Sai ka fara tambaya daga ina yake. Ko maimakon ka yi murna ɗan uwanka ne musulmi ya samu wuri kusa da kai, ka samu makwabci, babu. Ko ku duba kuma sai ha'inci a wajen 'yan masu sana'a, a ɗauki mummunan kaya a haɗa a masa kwaskwarima sai a ce sabo ne, odansa aka yi. Ko a ɗauko mummunan kaya a ce original ne, a sanar maka da shi kuma a haka. A ɗauki mummunan abin nan tsohon abinci haɗa da sabo a tuƙe shi, abincin da bai sayo ba jiya a haɗa shi da na yau a tuƙe shi. Annabi ya ce man gashana falaysa minna, duk mutumin da ya mana algush ba mu bashi. Sai kuma zalunci, wannan aikin shugabanni ne, aikin sarakuna da masu mulki. A samu gonan talaka a sayar. Idan wani uba ya mutu ya bar 'ya'yansa marayu, kafin ya girma a sayar da gidan ko a sayar da gonan, ko kuma a danne haƙƙin talakawa, a hana su haƙƙinsu, su yi ta ihu, su yi ta ihu, su gaji. Sai kuma makirci, wannan aikin mata ne. In mace ta ƙulla maka makirci, wato ka gwammace kiɗa da karatu. Ai mace sai Allah. Duk mai cewa ai na fi ƙarfin matana, wallahi ƙaryanka. Mace mai kame da mace, ai tsakaninka da mace kawai sai addu'a. In ka ga Allah ɗora ka kan wata, to sa'a ka ci. In ya ga dama sai ɗora wata kuma kanka. Allah ya ce inna kaida kunna azim, makircin ku yana da girman gaskiya ku mata.
To sai ce wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula la'ama akhihi mayitan fakrihtumuhu, wato kun kyamaci cin naman dan uwanku matacce. Idan dan uwanku ya mutu za ku iya zuwa ku yanki naman sa ku ci na gawa. To tunda kun kyamaci wancan, wannan ma a sai maganarsa bayan ba shi nan kamar kuna cin naman sa ne. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha tawwabur rahim, Allah mai karɓan tuba ne kuma mai jin kai. Na'am.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Haka ne.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله
alimun khabir. Sai yanzu Allah ya kira ya ku bayi. Kun ga shi ana ta kiran masu imani ko? Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ayyuhal ladina amanu kathiran min adh-dhanni. Ya ayyuhal ladina amanu me la yaskar qaumun min qaumin. To an gama da mu'minai, Allah ya kira sau biyar. To yanzu kowa.